أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ba shakka da yawa sun ji kuma waɗansu sun ga wani abin mamaki da takaici da baƙin ciki wanda ya faru a wannan babban gari namu na jihar Arewa, Kano, inda kishi 99 da rabi duk musulmai ne. ‘Yan uwana musulmi, idan muka koma tarihin musulunci, wannan ba abin mamaki ne ba. Don saboda mun karanta cewa a lokacin da Abdullahi ibn ɗan Fodiyo ya bar Sokoto zai tafi Makka, da ya zo wannan gari sai ya iske su cikin wani irin duhu na jahilci wanda ya kanta. Sai ya fasa zuwa Makka, ya tsaya wannan gari ya koya musu addinin musulunci. To, ba na so in amfani da wannan aya inda Allah ce, "Innal ladhi ahyaha la muhyil mauta." To, innal ladhi, ba shakka tathbiti. Ya ba ta rai. Rai shine shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, la muhyil mauta, haka kuma zai wanda ya manta, wanda ya ɓace, to zai iya tada shi. Da mi? Da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga kaset na awa 4 da wani abu, inda ma suka ɓata lokacinsu a kan wani bawan Allah wai Sheikh Abdulrahman Abdulkadir Jabbar, ko ya sunan shi? Jabbar dai, Abdulrahman Jabbar, akan ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka abubuwa wanda suke ba ta yiwa ka maimaita su ka fiɗe su don ɓaci. Abinda ba wani wanda manzo ya taɓa yi kai ba dai wani bawan Allah wanda zai waɗannan abubuwan aka ci wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su. To, ƴan uwana musulmi, kamar da muke ce maku, jahilci. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni manzansa ya fiɗi, duk muna gaya muku amma ba ku ji. Ya ce idan ƙasa ta ɓaci, musulmai sun ɓaci, suna cikin wahala da baƙin ciki da wulakanci, kullum suna ƙarewa sai ka ce dawan guziri. To ya ce akwai abubuwa guda biyu. Da ɗaya dai shugabanninsu, don Allah bai taɓa aiko da shugaba ba face ya kawo arziki, kwanciyar hankali, ɗaukaka ga al'umma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da malamanku. Don saboda a lokacin da aka ƙi yin karatu, to ba shakka ba wani abu wanda zai faɗa ga wannan al'umma face wulakanci da kashe-kashe. Ya rage gare ku. Abin baƙin ciki, ‘yan uwana musulmi, idan mun koma daga Alƙur'ani, idan kun karanta aya ta 68, Sura ta 6, Da sauran surori na Makka, ba shakka za ku ga wata aya wadda ta yi kama da wannan. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayra wa imma yansiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qawmi adh-dhalimin. Wa idza uqbil ra'aita alladhina, kai ɗin nan kaga waɗanda suke kutsawa a cikin ayatina game da wato hujjoji da dalilai daga gare mu. To menene a arid anhu fa ka guje masu hatta yahudu fi hadithin gaira, sai sun dawo ga wahayi abin da muka ba su umarni. To amma kuma idan shaidan ya shigo cikin zuciyarka ya sa ka manta da wani abu, to fala taq'ud ba'da dhikra, akwai fa wahayi, wani zai gaya ma gaskiya, to ba sauran zama tare da mutane wanda suka yi zalunci, azzalumai. Wannan fa Makka ne fa, tauhidi, Sura An'am. Yan uwana musulmi, ko da kuka ji wannan abu a garinku, kuka gani kai a garinku, kuna nan aka yi wannan abu, mu kuma da muka ji a cikin bidiyo, to mu wannan abu ya ɓata mana rai. Amma kamar da na ce muku, sheƙa ce an sake yin ta, ba abin mamaki ne ba. Sa'annan idan kuka je Madina, me za ku gani? Aya ta 140, Sura ta 4. Kaga kenan farko ta 4. Walaqad nazzalna alaikum fil kitabi, na mun riga mun saukar maku, mun ba ku bayani, mun umurce ku a Makka. An idza shi mamadi sami'tum ayatin lahi yakfuru biha wa yastahzi'u biha. Idan suka ji ayatul lahi, wannan Madina ce, dan Suratul Nisa'i ce, za su ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna istihza'i, suna wulaƙanta shi, suna dariya, suna canza abubuwan da yake, suna nishaɗi. To fala taq'ud ma'ahum, kar ku zauna tare da su, hatta yakhudu fi hadithin gairi. Idan innakum idan mithluhum, idan ba ku yi haka ba, to a wannan lokacin kuma duk dama sheƙa ce, wa ke zama cikin ta? Tsuntsu. To kun zama tare da su, ba wani bambanci. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Inna Allah jami'ul munafiqina, aka fara da Makka da Madina kai. Munafiqu, munafiqu. Kun ga kenan muna iya cewa wannan aya ta wannan munafiki ɗin ma'ana biyu ce. Makka babu munafiku, sai dai Madina.
Ka gani kenan irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da kuma abin da aka wahayi bayan bara'a. ‘Yan uwana musulmi, ku sani cewa bayan an kori Bani Isra'ila daga Madina, shekara 4 ta rage, ana magana ne akan munafikai. Ba ruwanku da su har abada, ba su cikinku, da kuma kafirina. Duk magana ɗaya ce, kalma ɗaya ce tana da ma'ana daban. Amma kafirina, to za mu ce kafin a kori Bani Isra'ila, fi jahannama jami'an. Haka kuma idan kun diba Suratul Nur, ita ma ta Madina, aya 12 da 16. Za ka kuma wani abin mamaki kuma. Laula iz, a lokacin ka, ba wannan ba muƙabil ne ba, wannan madi ne. Sami'tumuhu, ka ji waɗannan abubuwa game da ifkun, abin da wulakancin da aka ma uwanmu Aisha. Dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Yanzu don Allah fi sabilillahi, da suka ji wannan wa'azi daga Abdul Jabbar, ba tun yanzu ba, me ya kamata musulmi su ce? Wannan ifkun ne mubin, ƙarya ce bayyananna. Sannan kuma Allah sake maidawa a aya ta 16, walaula. Wannan ɗin sai mu ce yana nan tare ne da iz talaqunahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahil azim. Kuna tsammani wannan abu mai sauƙi ne? Wallahi ba haka ne ba. Abu ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala mai nauyi. Dan Allah ce, innal sam'a wal basara wal fu'ada kullun anhu kana mas'ula, ulaika kana anhu mas'ula. Tilas sai an tambaye ku. To walaula in sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha. Ba ta yiwuwa mu ce za mu zauna mu ɓata lokaci awa 4 muna magana akan abin da wannan yake ifkun ne, ƙazanta ne. Na suma ma sau nawa ina ta kuka, duk na rame, ina cikin baƙin ciki. Subhanaka, hadha buhtanun azim. Allah sauwaƙe. Wannan mugun abu ne. Sai Allah ce, ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. To, ƴan uwana musulmi, kamar yadda na ce maku, ba wani abu nake cewa ba. Aya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Dama abin da ake so hujja, dalili, kamar hitowar rana. Wa zai ce wani abu ba gaskiya ne ba? Ina kenan malaman suke? Ba ku da malamai, mutanen Arewa. Ba ku da shugabanni, mutanen Arewa. Shin wai me za ku yi? Ashe kenan har yanzu Allah bai aiko muku da Alƙur'ani ba? To, kuna da Alƙur'ani.
Kuna da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me ya kamata ku yi? Ya kasu kenan malaman? Babu waɗansu ba su iya cewa ku hito ga muku, kuna so mu zama shugabanninku ko ku ba ku so? La ikraha fi din, qad tabayyana rushd min al-ghayy. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.